وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na 74 a cikin karatun wannan littafi na Zadul Mustaqni a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya, wanda yau 14 ne ga watan Jumada Al'ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan Nuwamba, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan sabon fasali shi ma da yake magana akan a sujudu sahau ɗin. Ba mu gama ba. A satin da ya wuce akwai wasu 'yan hukunce-hukunce da mu ambace su ba saboda ƙurewar lokaci, wanda suna da alaƙa da karatun da ya gabata, shine za mu ambace su. A ci malam ya kawo wa amalu mustaksirin adatun min ghairi jinsi salati yubtiluha amdu wa sahu. Aikin da aka yi da yawa, aiki mai yawa a cikin sallah wanda al'ada aka ɗauke shi mai yawa ne, to ko da gangan aka yi ko da kuskure aka yi, duk hukuncinsu ɗaya, sallah ta ɓaci. Yanzu zan yi bayani ne akan hukuncin yin aiki a sallah. Wani irin aiki ne ke ɓata sallah, wani irin aiki ne baya ɓata sallah? Shi ne malami ya gaya mana duk aikin da in yayi yawa, ya za a gane yayi yawa? Ya ce a al'ada, a al'adar su, a al'adar ku, in dai mutane sun ga cewa wannan aikin yayi yawa, yaya za a gane cewa yayi yawa? Shine inda wani zai ganka a nesa, to bai zai ɗauka sallah kake yi ba. Wannan wani ƙauli kenan daga cikin ƙaulin malamai yadda za a iya dabɗin a iyakance aiki mai yawan da zai ɓaci sallah, ta yadda in wani ya ganka a wajen sallar zai ce wannan ba sallah yake ba, ba zai ɗauka ba sallah kake ba, sallah kake ba. Ta yadda in ya zo ganka ya ga ka ci gaba sai ce, a yau dama wannan sallah yake yi. To duk aikin da ya ɗauki irin wannan sifar to ya ɓata sallah, ko da gangan aka yi ko da kuskure. Kenan yawaita aiki a sallah yana lalata sallah, ko da gangan ko da kuskure. To wanne ne aiki kaɗan ɗin da baya ɓata sallah? Wanne ne aiki kaɗan ɗin da baya ɓata sallah? Kawai misalin gyara hula, kana cikin sallah sai ka ɗan gyara hularka haka, ko gyara rawani. Yana da kyau mu san ƙaramin aikin da baya ɓata sallah ɗin. Gyaran hula, gyaran rawani, gyara ɗaurin agogonka, a rigarka ta karkace ka ɗan ɗago ta, babbar riga ta sauka ka ɗaga ta, wandonka ya yi ƙasa ka ɗan jawo shi. Wannan duk ba aiki ne mai yawa ba, ɗan kaɗan ne, wani bai zai ma san kayi ba. Amma min ghairi jinsin salati ne, kuma kaga ba a cikin sallah yake ba, bai da alaƙa da sallah. Gyaran agogonka, a'a gilas ɗinka zai faɗo ka ɗauka ka gyara, duk wannan baya cikin aikin sallah. Amma tunda bai yi yawa ba to bai ɓata sallah ba. Idan kuma ya wuce ƙa'ida to wannan ba za a karɓa ba, zai ɓata sallah. Za mu kawo misalan irin ayyukan da manzon Allah ya yi su kaɗan ne a cikin sallah. Lulluɓa da mayafi shi ma haka, rawani ka lulluɓa sanyi ya yi yawa ko kuma zafi ya yi yawa ka sauke rawani, wannan duk amalin sir ne. Malamai suna da magana guda biyu da za a iya gane aiki mai yawa a sallah ko kuma bai da yawa. Wasu suka ce a lura da adadi kawai, duk wanda ya motsi sau uku a jere, haka wani ƙauli suka ce, salasu harakatin mutatabi'at, kai motsi sau uku kuma a jere, in dai ya kai uku To wannan sallar ka ta lalace. Haka yake a mazhabar Abu Hanifa rahimahullah. Shi kam a wajen Imam Abu Hanifa, in dai kai motsi guda uku a jere ba baka bambanta ba, na ce a jere, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, motsi uku a lokaci guda, to sallaka ta lalace. Kawai misalin watakila shi a masabar Hanafiya kenan wannan, ka daga hannunka, ka gyara rawaninka, ka haka ɗaya, daga nan kuma ka jawo wandonka, ka ƙara na biyu, can kuma ka je ka sunkuya ka sosa ƙafarka, kaga ka yi motsi guda uku a jere. Daka a mazhabar Abu Hanifa sallaka ta ɓaci. Wannan ƙauli na farko kenan a inji Abu Hanifa. To a wani ƙaulin ma a mazhabar Hanafiyan ai cewa suka yi kullu harakatin tubtilu sala, kowane motsi yana ɓata sallah. Su a wajensa ta haka a tahiyyatu ɗin nan, motsin tahiyya idan kai sallah ka ta ɓaci. Amma na gaya muku wannan a mazhabar Hanafiya. Sai magana ta biyu, suka ce ba za a kawo wani adadi ba tunda annabi bai sa adadi ba, kawai a yi amfani da al'ada kawai. Duk lokacin da al'ada ta yadda cewa aikin da wani ya yi mai yawa ne a sallah, to wannan kawai sallarsa ta ɓaci, ta yadda in wani ya gan shi a waje zai ce ba sallah yake ba. To kenan wannan ra'ayin ya fi ƙarfi kuma ya fi inganci kuma ya fi sassauci. Aiki mai yawan da in wani ya ganka zai ce ba ka sallah shine ra'ayin jumhur, majority na malamai sun saba Imam Abu Hanifa. Shafi'i haka yake kai, Imam Ahmad haka yake, da Imam Malik duk haka suke. Shi yasa mai littafin shi ma sai ce adatan, in kun lura ko amalun mustaksirin adatan, yace al'adanci. Kullum idan a shari'a ta itlaqin abu ba ta yi masa iyaka ba, ku riƙe wannan ƙa'ida. In shari'a ta saki abu ta yi itlaƙinsa ba ta iyakance shi ba, to ana iyakance shi ne da al'ada. In dai shari'a ba ta iyakance shi ba, to yanzu anan za mu duba wani aiki ne za mu ce al'ada mai yawa ne. Daka butulanu salat ta ta'allaqu bima, idan ya aikata wannan aiki al'ada aka ce aikin yayi yawa. To wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna fi salati la shughla. Kai musulmi ka sani lalle sallah fa tana da wani shagali nata da yake bance ta. Wannan hadisin malamai sun fidda hukunce hukunce na fiqihu da yawa akai ta cewa akwai aikin da aka shagaltar da kai kayi a cikin sallah, don haka kar ka kawo wasu ayyukan da ba na sallah ba a ciki ka zo kai laifi. Inna fi salati la shughla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa Muawiya cewa inna hadhihi salat, lalle wannan sallah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, zancen mutane bai halatta a ciki ba, ba a yin magana. A lokacin da yazo yake magana a sallah bai san an hana sallah ba, an ce qumu lillahi qanitin. To kenan ita sallah akwai wani yanayi da ake so a yi ta. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, ba wai mutum ya yi ta yana wasa a cikin ta ba. A wannan kenan. Akwai ayyuka da ake yi wanda ba a cikin jinsin sallah suke ba, wanda kuma ba sa ɓata sallah. Akwai riwaya da ta tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah, an kwankwasa ƙofa ya je ya buɗe. Yana sallah a kusa da ƙofa, sai aka dan kwankwasa ƙofa, sai ya buɗe ƙofa. To shine malamai suke cewa duk wanda yake sallah yake kusa da ƙofa sai ya buɗe ƙofa wani ya shigo, wannan amal qalil ne, amal yasir ne, aiki ne kaɗan. Wannan buɗe ƙofa a sallah baya lalata sallah, sai dai in an yi kuma doguwar tafiya. Yanzu misali wani yana can sahun ƙarshe, Aka ƙwanƙwasa wannan ƙofar ta liman, sai ya ce ai annabi ya buɗe ƙofa, ya tako daga can ya zo ya buɗe wannan. To ba haka ake nufi ba, ana nufin idan kana kusa da ƙofa ɗin. A manzon Allah ya ɗauki Umama a kafaɗarsa yana sallah, kamar ya ɗauki yaro ya sa a kafaɗa, idan zai yi ruku'i ya sauke shi ya ajiye. Kaga wannan ma aiki ne. To ɗaukan yaro da sauke shi, shi ma baya ɓata sallah. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda satin da ya wuce na gaya muku, annabi yana sallah ya hau mumbari ya yi sallah, da zai yi sujjada ya tako baya baya ya yi sujjada a ƙasan mumbarin. To shi ma kaga ai wannan aiki ne a cikin sallah, kuma annabi ya yi shi, kaga bai lalata sallah ba. Da haka idan mutum ya yi aiki mai yawa a sallah, ko da yawa ko da gangan ko ba da gangan ba, wannan sallah ta lalace. To yanzu wani in ya ce maka, to ya za a ce sallah ta lalace har da mantuwa? Kamar misalin mutum yana sallah, yana cikin sallah kurin sai ya manta yana sallah, sai ya ji kaki, sai ya yi kakin, ya fita daga masallaci, ya je can bakin gate ya je ya tofar idawo. Yanzu wannan aikin ya yi yawa ko bai ba? Yanzu wani in ya gan shi a waje zai ɗauka sallah yake? To duk aikin da in wani ya hango ka a waje ya ga kana yi, ba zai ɗauka kana sallah ba, to sallah ta lalace. To kuma ai Allah ya ce kuma rabbana la tu'akhidna in nasina. Wani zai iya cewa ai sallah bata ɓaci ba tunda mantuwa i, tunda Allah ya ce Allah kada ka kama mu idan muka yi mantuwa ko kuma muka yi kuskure, in nasina aw akhtana. To wannan ya kamata a yi bayani saboda ɗaliban ilimi. Malamai suka ce wannan aya ta suratul baqara, aya ta 286, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, abinda take nufi shine idan mutum yayi kuskure yayi mantuwa, Allah ba zai kama shi da ha? Allah ba zai kama shi da kuskuren nan da ya aikata akan mantuwa ba. Lalle rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana tana aiki. Mantawa yayi ya je ya aikata wani abu, to Allah bai zai taba maka azaba ba, tunda an yi addu'a Allah ya karɓa, tunda kayi mantuwa. To amma suka ce ita mantuwa kuma ba ta sariyar da haƙƙi. Mantuwa ba ta sariyar da haƙƙi. Ku riƙe wannan. Mantuwa tana sariyar da a yi maka uquba in ka manta kai abu. Yanzu kamar mutum wai sai ya mantuwa ya sata, ya manta sai ya sata. Yanzu ka gana akwai abu guda biyu, akwai laifin yin satar, akwai kuma laifin mai ɗaukan kayan. To tunda mantawa ya yi, bai san wannan sata ba, ko ya manta ai haka sata ne, to shikenan sai kuma ya yi sai ya tuno. To rabbana la tu'akhidna in nasina za ta yi aiki a kansa, Allah bai zai kama shi cewa yayi sata ba, amma kuma zai dawo da abin da ya sata. Zai dawo da abin da ya sata. Ku dan miƙo mana wannan ɗin mu gwada mu gani ko za ta yi. Zai dawo da abin da ya sata. Suka ce a annisiyanu la yasqutu al-huquq. Ita mantuwa ba ta jefar da haƙƙi. Mantuwa ba ta jefar da haƙƙi. Duk wanda imanta yayi wani abu, to Allah ba zai kama shi da laifin yayi mantuwan ba ne, yayi kuskuren, amma kuma duk haƙƙin da yake rataye sai ya biya. Ga wani misali, ga wani misali. Kana bin wani kuɗi Naira 50,000, sai ya manta bai biya ka 50,000 ba, ya manta, an yi magana ya ce wallahi, wallahi ya manta. To shikenan, Allah bai zai kama shi ba bai biya ka 50,000 ɗinka a watan Januwari da kuka yi alkawari da shi ba, amma kuma wannan 50,000 ɗin ai bata saraya ba, ko ta saraya? Bata saraya ba. To ku riƙe wannan ka'idar, saboda haka kar a ɗauko rabbana la tu'akhidna in nasina a ko ina fa ai aiki da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai wanda bai biya bashi ba, aka zo ana maganan azumi, ai bai samu ya biya ba. Manzo Allah ce fadainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya shi. Duk wanda ya ci bashin Allah sai ya biya. Wataƙila ya manta ne bai biya ba, ya manta azumi ana bin sa, fadainullahi ahqqu an yuqda. An gane wannan ko? Dan haka annisiyanu la yusqitu al-haqqa, ka'ida ce, mantuwa ba ta sariyar da haƙƙi. Akwai kuɗi na a wajenka, wallahi shekara 2 ka manta, sai ka tuno, sai ka biya. Ka je ka ciyo bashin mutane, wallahi ka manta, sai ka tuno, sai ka biya. Allah sa kuna ganewa. To wannan kenan. To sai matsala ta biyu shine hukuncin cin abinci da sha. Malam ya ce wala tabtulu wato yasiru aklin wa shurbin sahwan. In mutum ya ci abinci, in ya sha abin sha kaɗan da mantuwa, sallarsa ba ta ɓaci ba, ba ta ɓaci ba. Kenan wannan yana nuna mana in mutum ya kuskure, in dai mantuwa ne ya yi, ya ci kaɗan ya sha kaɗan, to ba damuwa, sallarsa ba ta ɓaci ba. To amma za mu yi bayanin me ake nufi da kaɗan ɗin. Ana nufin ka ci rabin plate ko kai cokali 3 ko 4 shine kaɗan, ka sha rabin kofi na ruwa, ko ya ake nufi? To shi ma sun iyakance shi. To amma ku gane wani abu guda, annabi ya ce inna fi salati la shughlan, ita sallah tana da shagalinta. Abinda ake nufi akwai abinda yayi occupying din cikin sallar, ba a so ka shigo da wani abu wanda ba sallah ba. Wannan dokar tana nan, bata ainihin sauka ba daga kan kowa. Kenan mai sallah ya shagaltu da zikiri, ya shagaltu da amalus sala, ayyuka na yin sallah gabaki ɗaya, kada ya shagaltu da wani abu guda. Da yawa daga cikin malamai su kam sun tafi akan ra'ayi cewa, da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya ci ko ya sha ɗan abu kaɗan ko mai yawa da gangan ko da mantuwa, sallarsa ta ɓaci. Wannan saɓanin ra'ayi mai littafi kenan nan. Idan ra'ayin mafi yawan malamai ne, in dai ci ne, in dai sha ne, ko mun kaɗan ɗinsa, ko da mantuwa ko da gangan, sallah ta lalace. Wannan shine fi kusa da daidai, saboda faɗin manzon Allah inna fi salati la shughlan. Suka ce cin da sha tsakani da Allah, mutum yana sallah ya je ɗauki wani abu ya ci, yana sallah ya je ɗauki wani abu ya sha, ai ya fita daga aikin sallah. Ya ci, suka ce wani uzuri za mu masa wannan, ya shigo da wasa, yaya ana sallah zai je kama cin abu ko da kaɗan ne, yaya ana sallah zai zo ya kama shan wani abu? Suka ce ya shigo da wani abun da min gairi jinsin sallah, da haka su a wajen su kurin sallah ta lalace, sallah ta ɓaci, ko da sahawi ko da rafkanuwa ko da mai da sauransu. To amma su ɗin ma daga cikinsu akwai wanda suka ce in ɗan kaɗan ne can to an yi afuwa. Kamar ya kaɗan can, mutum ya ci abinci, ya ɗan ci nama mai ɗan zaƙi-zaƙi, mai ɗan ɗanɗano, aka tada iƙama da ɗan sauran zaƙin naman a harshensa, ya ɗan yi karatun fatiha zai yi wala dallin, ya haɗe da yawun zaƙin naman ya ƙarasa. Ai yana iya yiwa ko? Akwai zaƙin abun da kuskuren baki baya koransa. Ka sha mangwaro mai zaƙi, fafafaf, ka kuskure bakinka, Ka je ka yi ƙarƙamar sala, tsakaninka da Allah zai iya yiwa a tsakiyar sallar nan ka ji zaƙin mangwaron nan kuma ka raka shi da yawo. To wannan shine aka ce an yi afuwa. Ɗan ɗanɗano da yake kan harshenka in ka to shine shariba ɗin, shine shan da ake nufi an yi rangwamen a kai ɗin, ɗanɗanon bakinka da ka raka shi da yawo. A'a, ka sha ruwa, ka kwankwaɗi ruwa da yawa da yawa, aka tada iƙama, ashe akwai ɗan sauran ruwan baka gama haɗiye shi gaba ɗaya ba. Ka fara karatun Fatiha sai ka ji ka san kana iya bambance tsakanin ruwa da yawun bakinka, to sai ka ƙarasa shi. To wannan bai ɓata sallah ba, shine kaɗan ɗin da ake nufi. Kamar mutum ya sha nono da ɗan sauran sauran tsami-tsamin nonon ko furkaki-furkakin nonon a bakinsa, ko ya sha fura da nono da ɗan sauran ɗan fura-fura haka ɗan kaɗan a cikin bakin, yana cikin sallah, to ya zai fita? Zai ya kuskure baki ko bai tawo ba? Akwai abin da in ka kuskure baki ma yana can ƙarshen bakinka ya makale, kana cikin karatu zai fito, sai ka ɗan tura shi da ya wuce kawai, irin ba a sani ba dai kai a wajenka. To wannan la yubdilu sala, ba zai ɓata sallah ba. Kamar ta'amu ta'ami kenan da sauransu. Ko ainihin wato a ɗan nama haka ne makale a haƙorinka, nama, ka ci nama, ka san akwai naman da ka kuskura baki babu, amma kana cikin magana ko kana karatu sai ka ji alamar ne ya ɗan faɗo maka, ɗan yankan nama ɗan kaɗan haka, to sai ka tura shi ya wuce. Kana cikin sallah baka tofar da shi ba, saboda kana jin gudun kar ka tofar da yawo tuf ta fito, shi ma dai a samu matsala, sai ka ƙara shi gaba. Ɗan yankan nama na tsakanin haƙori da haƙori sai ka tura shi. Amma shi ma sun ce duk wanda ya ciro shi, ya yi motsa bakinsa ya ciro, ya ji alamar gudan nama a bakinsa, ya ɗora shi a harshe, ya raka shi da yawu, ya ce wallahi sallar ta ɓaci. Abin da ake nufi ɗan guntu da bai kai ya kawo ba. Ka san akwai wanda sai ka yi da gaske hannu ma baya iya ciro shi, sai an sa irin menene, irin ɗan itace toothpick ɗin nan ake cirewa, ɗan kara, ɗan itace da ake sawa, sai an tsakulo shi. To irin wannan ne in ya wuce a bakinka kana sallah, to shine man akala aw shariba yasiran ɗin da ake faɗa, ɗan kaɗan ɗin. Ina fata ana fahimta. To wannan shine bai ainihin wato a ɓata sallah ba. Yana iya faruwa kamar misalin mutum ya yi sahur, shi ma irin wannan a azumi, ya yi sahur, ya ci abinci, an je sallah asubahi, ya gama komai, kurin sai ashe ya ci nama da sahur, ɗan guntun nama, to sai ya haɗe shi. Wannan bai karya azumi ba, saboda me? Baya cikin abinci kuma ba zai ƙara maka komai ba. Ina fatan kuna fahimta. Mutum ya ci abinci, ya yi sahur, ya yi bacci, watakila ya zo sallah asubahi, sai ya ɗan ji ɗanɗanon abu na haka a bakinsa, a wajen yawunsa, sai ya haɗa ya tafi da shi. Shi ma wannan bai ɓata masa azuminsa ba. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Amma in ka ciro shi, ka ainihin wato ɗora shi ya hau sosai, ka tura shi, wannan ka kaga ci kai, to sallah ta lalace. To a wancan sati mun yi magana cewa akwai malaman da suka ce ya halatta in sallan nafila ce a iya shan wani abu in sallan nafila ne. Haka ne ku? An na maimaita muku, na ce muku to fa a sallan nafila ne aka ce. Dalilin malaman fiqhun da suka tafi akan halaccin in a sallan nafila ne, in mutum ya sha wani abu kaɗan ba da yawa ba, sallarsa bata ɓaci ba. Suka ce akwai riwaya ta Abdullahi bin Zubair. Wata rana Abdullahi bin Zubair yana cikin sallan nafila ya ɗauki ruwa ya sha. To Abdullahi ibn Zubair yana nafila ya ɗan ɗauki ɗan ruwa ya kurɓa. Ka ji wannan kisar? Ka ji wannan asar ɗin? Idan ka ji wani malami na fiƙihu ya ce ya halatta in a nafila ne a ɗan sha ruwa ko kaɗan ne, to ya samu asar ne na Abdullahi bin Zubair cewa wata rana yana sallar nafila ya kurɓi ruwa. Ba fa Kwat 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 ba, ya dai kurba. Me dalili? A watakila makogwaron ne karatu yayi yawa ya toshe, a gani yayi zai illata, a ya aka dai lalle dai Ibn Zubair ya sha ruwa. Wasu malaman suka zo suka ce kai, wannan riwayar bata inganta ba. Sun bi hanyoyinta suka ce akwai shakka fi thubutil khabari an Abdullahi bin Zubair annahu shariba al-ma wa huwa fi salatin nafila. To riwayar ta fara samun masu taba ta kenan. Kenan wanda bai yadda ba, bai yadda da ingancin wannan riwaya ba, to kenan ba za a gina hukuncin fiqh akai ba. Suka ce akwai shakka fi thubuti al-khabar an Abdullahi ibn Zubair fi hada. Suka ce abu na biyu, ai wannan asar din ma in ma ya inganta, ai bai da ƙarfin da zai ci karan abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an hana ci, an hana sha, an hana magana a cikin sallah. Suka ce yaya magana ta tabbata daga manzon Allah kar a yi a cikin sallah, kuma manzon Allah bai ware da nafila ko farilla ba, za a kawo wani asar? Suka ce ai asar din ba shi da ƙarfin da zai ci karo da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya hana a ci, ya hana a sha, ya hana a kaza a cikin sallah. Ina fata ana fahimta. Menene? Saboda inna fi salati la shughlan ɗin nan, wannan hadisin ya rufe komai. Lalle sallah tana da shagalinta, kar a shigar da wani aiki in ba ita ba. To haka kenan wannan yana nuna mana ashe wannan riwaya ta cewa a sha ruwa a sallan nafila, a ɗan kurɓi ruwa, to akwai ta cewa akan riwayar, amma wasu sun tafi akan ingancinta, ta tabbata za a iya sha a irin ra'ayinsu kamar yadda shi mai littafin ya tafi a kai. Suka ce ashurbul yasir yuktafaru lahu wa tasihhu salatu, ana iya yin afuwa kuma sallah ta inganta. Amma dai abin da ya tabbata da kuskure da ganganci duk a cikin salloli gaba ɗaya kawai ba a ci, ba a sha. Wannan kenan. Sai abu na ƙarshe da malamin ya kawo mana na hukuncin in mutum ya zo da wani aiki a cikin sallah wanda ba a wurinsa ba. Mutumin da ya zo aikata wani abu a cikin sallah wanda ba a wurinsa ba, wa in ata bi qawlin mashru'in fi ghairi mawdi'ihi ka qira'atin fi sujudin wa qu'udin wa tashahhudin fi qiyamin wa qira'ati suratin fil akhiratani lam tabtul wa lam yajib lahu sujudun bal yushra. Wannan an yi afuwa ne idan mutum ya zo da wani abu mashru'a fi ghairi mawdi'ihi. Na muku bayani a baya, kamar misalin mutum ya zo sallar azhar, yayin da ya tashi zai raka'a ta biyu, kawai shikenan sai ya je ya ki karanta su Fatiha, kawai ya karanta sura kadai. Kaga suran nan da ya karanta a raka'a ta biyu wurinta ne? Ai ba wurinta ba ne. Ko kuma mutum ya yi ruku'i kawai sai ya je kama karatun sura, yana ruku'i ya karanta wal adiyati wal adiyati dabha fal muriyati qadha kurin a cikin ruku'i. Ina fata ana fahimta. Ko kuma ya sujada ya karanta Fatiha, ko ya zaman tahiya, a zaman tahiya ba a tahiya to ake karanta ba, kawai sai ya je karanta suratul Anfali ya je zuba. Kaga karatu mashru' ne, Fatiha mashru', karatun tahiya mashru'. Amma wanda ya je karatun Fatiha a tsaye, a wanda ya karatun Fatiha a tahiya ta yi? Bai ba. Wanda ya karatun tahiya yana tsaye, kaga bai yi ba. Haka wanda ya zo ɗauko Fatiha ya karanta a lokacin tahiya, shi ma ya zo abun ba a wurin da ya kamata wato ya yi shi ba. To sallarsa ba ta ɓaci ba, amma fa zai yi sujjada saboda ya canja, kuma sai ya kawo abin da bai yin ba. Kamar ya ka miƙe, maimakon ka yi karatun Fatiha a sallah kana tsaye, sai ka rafkana ka je ka karanto tahiya. To an ce za ka yi sujada, amma raka'a tana iya yiwuwa ba a yi Fatiha ba. To da ka tuna dole sai ka maimaita Fatihar, sannan kuma idan ka gama sai ka yi karatun ainihin wato abin da ake, sai ka yi sujada ta rafkanuwa. To sai kuma a magana ta ƙarshe ita ce wanda wa in sallama qabla itmamiha amdan batalat, wanda in sallama kafin sallah ta kammala da gangan, kafin ya kammala sallah kawai sai ya ce assalamu alaikum.
Ya ce sallah ta ɓaci. Amma wa in kana sahwan fa thumma zakara qariban atammaha wa sajada. Idan rabkanuwa ne sai tuno nan kusa, to ya cimka sallarsa sai sujada. To shi ma nan sun ɗan ƙarin haske, suka ce abin da ake nufi a nan shine a wanda ya yi sallar da ta ɓaci, ya yi sallama a sallar da bata cika ba ta ɓaci, shine in ya bar abin da yake farilla ne, abin da yake na dole. Yanzu kamar a ce kawai yana zama bai zama tahiyan nan ta ƙarshe ba, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sallah ta lalace. To amma idan ya gama tahiya, addu'o'in nan da ake na bayan tahiya, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, a'udhu bika min adhabi jahannam, a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Kaga wannan addu'o'i ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, bayan tahiyya. To duka bai yi wannan ba, kurin yana gama tahiyya, abduhu wa rasuluhu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ma badalat? A'a, sallah bata ɓaci ba, amma naqusat, ta tauye. Nan ba ce ake badalat ba, sai a ce me? Naqusat, ta tauye. Me yasa za a ce ta tauye? Eh, ya bar wasu abubuwa da annabi ya ce mukammilatu salati ne, suna cika sallah. Me yasa ba za a ce sallar ta ɓaci ba? Ai duk farillai da rukunai ya kawo su. Ina fatan kuna gane. Kenan wanda yayi qabla itimami ha, ana nufin itimamu salatin nan idan bai kawo farilla ba, ya bar nafila, ai ya bar raka'a guda, ko ya bar ruku'i, ko ya bar sujjada, ko ya bar wani abu, wannan shine sallarsa ta lalace. Kuma idan yayi haka din sallar ba za a karɓa ba. To idan kuma sahu rafkanuwa ya sai ya tuno, kamar misali ya zubar da raka'a biyu ma, assalamu alaikum kawai ya buga sallar isha'i a raka'a biyu, yana gaggawa zai tafi gida, ashe sauran raka'a biyu. To in ya tuno yana kusa, to shikenan sai ya dawo. In bai yi nisa ba sai ya dawo. Me bai yi nisa ba? In yana cikin masallaci. Rashin nisan in yana cikin masallaci. Sun kafa hujja da hadisin da manzon Allah ya yi sallar raka'a biyu a azhar ya mata sallama, alhali raka'a huɗu ne. Suka ce eh, annabi ya tashi daga inda ya limanci ya koma wani guri ya zauna, kaga dai yayi tafiya tabbas, amma bai fita a masallaci ba. Don haka in yana cikin masallaci to bai yi nisa ba, sai ya dawo ya kawo abin da ibari, sai kuma ya sujada ba da salami. Sannan saboda wannan ƙarin da ya yi, maganar da ya yi da tafiyar da ya yi ƙari, sai wannan sujada wato ba da assalam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi a ingantacce mun karanta da ku. To amma in ya yi nisa fa, ya fita ya tafi sai ya tuno, sallah ta ɓaci. Bai zai yi ya dawo daga ƙofar Wambai ya ƙara raka'a biyu ba, kuma bai zai tsaya a can ya raka'a biyu ba. Sallah ta riga ta lalace, sai sake sabuwa. Wannan karab kanuwa ta masa illa kenan. Kun fahimci wannan? To sai karatunmu na yau insha Allah ta'ala. Malam ya ce faslun. Faslun wa man taraka rukunan fa zakarahu ba'da shuru'ihi fi qira'ati raka'atin ukhra batalat allati tarakahu minha wa qablahu ya'udu wujuban fayati bihi wa bima ba'dahu wa in alima ba'da salami fakatarki raka'atin kamilatin wa in nasiya at-tashahhud al-awwala wa nahada lazimahu ar-ruju'u ma lam yantasib qa'iman fa in istatamma qa'iman kuriha ruju'uhu wa in lam yantasib qa'iman lazimahu ar-ruju'u wa in shara'a fil qira'ati haruma ar-ruju'u wa alayhi as-sujudu lil kulli. Wa man shakka fi adadi ar-raka'ati akhadha bil aqall wa in shakka fi tarki rukunin Fakatarkihi wala yasjudu li shakkihi fi tarki wajibin aw ziyadatin. Wala sujuda ala ma'mumin illa taba'an li imamihi. Wa sujudu sahwi lima yabtulu amduhu wajibun. Wa tabtulu bitarki sujudi afdaliyatuhu qabla as-salami faqat. Wa in nasiyahu wa sallama sajada in qaruba zamanuhu. Wa man saha miraran kafahu sajidatani. Shi wannan ya kare. To ga bayanin kama haka. Malam ya ce wa man taraka rukunan fa zakarahu ba'da shuru'ihi fi qira'ati raka'atin ukhra. Duk wanda ya bar rukuni a karatun mu a baya mun yi muku bayanin menene rukuni a sallah. Shi littafin yana da alaka da junansa. Sai ka tuno da meye da meye da meye da meye ne rukuni a sallah, da meye da meye da meye da meye ne wajibi a sallah, da meye da meye da meye ne sunna a sallah. To yanzu ina magana ne akan wanda ya bar rukuni. Duk wanda ya bar rukuni sai ya tuna bayan ya fara karatu na wata raka'a, tunda kowace sallah raka'ar ai iri ɗaya ce. Raka'ar farko ta azhar da raka'a ta biyu ta azhar ai irin su ɗaya, ai aikin su ɗaya ai. To a cikin raka'ar ka ta farko ta azhar sai ka tsallake rukuni, sai da ka shiga raka'a ta biyu ka ma fara karatu sai ka tuna baɗalatin lati tarakahu minha, sallar da ka bar rukunin a cikinta, raka'ar da ka bar rukunin a cikinta, baɗalatin lati tarakahu minha ta lalace. Yanzu wace raka'a ce ta lalace? Ha? Ta farko. Wa qablahu ya'udu wujuban. Idan kuma qablahu ne, ai qabla qira'ati fi raka'atin ukhra kenan, kafin ka fara karatu ko kafin ka shiga wata raka'ar sai ka tuno, ab, ashe fa na jefar da rukuni a raka'ata ta farko. To sai ka koma waccan raka'ar, ba kai ba shiga raka'a ta biyu tunda ka tsallake rukuni, sai ka koma. Dole kuma komawa. A nan kuma ba za ka ce na ma jefar da ita kawai na mai da wannan raka'ar ita ce ta farko na ba. Ai ya ce ya udu wujuban, dole ne ka koma. Haka haka ake gyara sallar. Ya udu wujuban fa ya'ti bihi wa bima ba'dahu, sai ka zo da rukunin da ka bari da kuma duk abin da ya biyo bayan rukunin, shi ma wanda ka yi shi na ɗazun ya lalace, sai ka sake shi kenan. Ga yadda bayanin yake. Mutum ne yana cikin sallah, ya yi raka'a ɗaya, ya shiga raka'a ta biyu, an ya fara karatun Fatiha, ya shiga ma karatun sura, kawai sai ya tuno ai raka'ar farko ai bai karanta Fatiha ba. Ya yi ruku'i, ya yi sujjada guda biyu, ya yi ɗago, ya ɗaga, har ya shiga raka'a ta biyu, kurin sai ya tuno, kai ai da na fara karatu kawai ina farawa fa alam nashara na fara karantawa. To yanzu kuma da yake tunawan yana cikin karatun sura ne a raka'a ta nawa? Ta biyu, ko kuma ma yana cikin karatun Fatiha. To yanzu ya za a yi? Ai duk abin da ya gino tun daga farkon nan zuwa nan ya lalace. Me ya lalata shi? Saboda ya shiga wata raka'a. Yanzu sai ya koma, ko da akwai yana cikin Fatiha ne, sai ya daɗa komawa, sai ya sake karatun Fatiha, ya ƙara ruku'i, ya daɗa ɗagowa, Ya ƙara sujjada, ya koma ya yi sujjada, sannan ya daɗa raka'a ta biyu. To shine ya ƙudu wujuban, kaga ya koma kenan. Idan karatun sura yake ya tuno, shi ma dai wannan karatun sura ya lalace, zai koma ne ya me ya karanto Fatiha. To mu ɗauka ba Fatiha ya bari ba, ruku ya bari. Ai kaga yayi Fatiha, yayi sura, sai tuno kai shi ba ashe ma daga gama suran nan kurin sujada yi, sai ya tuna kuma yanzu yana karatun sura a raka'a ta biyu, ya zai yi? Sai ya koma. Mai komawar kawai sai ya ruku'i a take, sai ya gaya wa zuciyarsa fa yanzu fa ruku'in raka'ar farko nake yi, sai ya dago, sai ya daɗa sujada, sai ya daɗa dagowa, ya gama sujada, sai ya daɗa tasowa kuma ya sake sabuwar raka'a ta biyu. Haka in sujada ne ya udu wujuban, lalle sai ka koma. Wannan wajibi ne, in mutum bai yi ba to kenan bai yi yadda aka ce shari'a ta ce ya gyara a sallarsa ba, ya tashi ya cika ta biyu ya kawo ta normal yadda. To wasu malamai suka ce maganar ya udu wujuban idan yana cikin raka'ar a tsaye ya yi sujjada bai shiga raka'a ta biyu ba, to ya koma. Kun gane? Kaga ai yana cikin raka'ar da ya mata illar, to ya koma sai ya ɗauko wannan fatiyar ya sako ko ruku'in ya sako. Amma in ya shiga cikin raka'a ta biyu, to kawai abin da zai yi ya wullar da ita. Ka gane? Ya udu wujuban ɗin kafin ya shiga raka'a ta nawa? Ta biyu. To amma tun da ya riga ya shiga ta biyu kuma a ta ɗayan ya mata illa ya bar rukuni, to ya jefar da ita kawai, ya ɗauka bai da wannan raka'ar gaba ɗaya, sai ya gina sabuwa a wannan wanda yake ciki. Wannan kuma ya fi sauƙi, ina fata ana fahimta. Sai ya ci. To amma suka ce wa tabtulul ula, ta farkon fa ta ɓaci, ba ta kuma cikin lissafi, ba zai sa ta ba. Asaniya ta umu kama hakenan, raka'a ta biyu ita ce za ta tsaya a matsayin ta farkon kenan. Duk wannan bayanin akaram kallawa akwai ƙarin bayani. Duk rukuni ne? A'a. In kabbar harama ya bari fa, ko ba ku gane ba? Ya manta yana raka'a ta biyu yana zabga karatu, sai tuno kab, yau ai ban ma yi kabbar harama ba, ni shiga sallah kawai ba ne bai ma yi kabbar harama ba, ya jefar da ita. Takbiratul ihram. To wannan yanzu ya akwai gyara? Babu gyara. Suka ce inna salatahu lam tanaqid aslan. Duk wanda bai ma yi kabbara harama ba, wai ba ruwan mantuwa, ba ruwan Allah da mantuwar rabba wannan kabbara harama, an manta kowa a ita ko mantuwa ne sai ba a yafewa. Yafiyarta na ba ku ka'ida, an yafe maka ba da ganganci ka ƙi kai shiga ka sallah da kabbar harama ba, amma annisiyanu la yasqutu alhuquq, mantuwa ba ta jefar da haƙi. Don haka ai sallar ma babu ita gaba ɗaya yi. Duk wanda iman takabbar harama bai yi ta ba, wai yana cikin raka ta uku wai ya tuno, ya zai? Babu ma sallar, zance ya lalace, ya zuba sabuwar ƙadiƙamacin salati kawai. Na'am, wai in liman ne? Ban ji ba. A ok, to na ji. Idan mamu ne kuma yake bin liman sai ya tuno ai ya shiga sallah ko kabbara harama bai ba, duk dai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babu sallah. Ai na gaya maka liman fa Duk ƙarfinsa bai isa ya ɗauke maka rukuni ba. Kuma ballantana rukuni na kabbar harama ya isa? Wane shi? Babu sallah ai gaba ɗaya ai. Sallah
Ka jona.
Kamar ya ka jona?
Kana tunawa sai ka jona.
Eh, ai bayanin jonin za ka iya, ya jona. Ya yi jona.
Na tuna ban yi kabbara harama ba.
Eh.
Sai in taso, sai in sallama, sai in taso in kabbara sai.
Idan kana sujjada ne sai ka tuno, to ba fa sujjada za ka jona ba. Tasowa za ka yi sai ka miƙe. In kuna sujjada liman ya yi sujjada sai ka tuno ai baka yi kabbara harama ba. Sai ka ƙyale shi ta sujjadarsa sai ka miƙe. Saboda mun karanta dama ita kabbara harama ina ake yin ta? A tsaye. Sai ka yi kabbara harama sai ka taho. Ruku'i kuma malam? Ha? To wani ruku'i za ka yi? Ai ba ka da ita damar ruku'i. Binsa za ka yi ka wuce kawai. Ka wuce. Ai wannan raka'ar daman a wajen liman ma ai ba ka lissafa ta ba ko? Ko za ka lissafa ta? Baka same ta ba tunda baka samu ruku'i ba ai. Yawwa. An gane wannan karatun? Yawwa. Dan haka zai sake kabbarar harama sabuwa. To sai ce wa in alima ba'da salami. To assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum. Ya idar da sallama kaf sai tuno aiko wallahi a sallan nan ina jin raka'a ta ta uku sujjada ɗaya na yi. Aiki ya lalace ke. Malam sai ce me? Fakatarki raka'atin kamilatin. To kamar ya bar me? Raka'a ce guda. Sallar bata lalace gaba ɗaya ba, amma raka'ar da ya manta wannan rukunin ta lalace. Mu ɗauka sallar isha'i ce, ya yi sallama ya gama zikirinsa zai kabbara sallar nafila shafa'insa da wutarinsa, sai tuno ai kuwa lallai ya bar me? Ya bar sujjada a raka'arsa ta uku ko raka'arsa ta huɗu. Kenan yanzu a shari'a a wajen Allah sallan nan fa raka'a uku yayi. Me yasa ta zama raka'a uku? Ba rukuni. In ba rukuni raka'a babu ita. To fa ka tarki raka'atin kamilatin, kamar ya bar cikakkiyar raka'a ne. Shikenan sai ya haƙura da sallar shafa'insa da wutarinsa, sai ya tashi ya miƙe ya kawo sabuwar raka'a sai ya jona ta. Duka wannan karatun fa malam in ka jona fa akwai sujada ba a bayan ka. Ku gane ko da ban gaya muku ba, akwai sujada saboda me? Aikin da kai ai duk tsiya kai wani aikin da ba a wurinsa ba, to kai ƙari kenan. To sai ka yi me? Sai ka yi sujada ba'adi. Kenan idan bayan ka yi sallama ne sai ka tuno baka yi karatun Fatiha ba ko sujada, to shikenan kawai raka'an nan ta lalace, sai ka je ka miƙe ka kawo sabuwar raka'a. Wa in nasiya tashahhud al-awwala wa nahada. To ga wani karatun. Idan mutum ya manta tahiyyar farko, kar ku manta jama'a muna magana ne akan sujudu sahwi, rafkanuwa a sallah. Mutum yana cikin sallah mai tahiyya guda biyu, ko azhar ko la'asar ko isha'i, kawai sai ya manta tahiyyar farko yana cikin sallar. Wani hada ya yunkura ya shiga raka'a a ta uku kenan. To wannan yana da hali uku. Ku riƙe wannan karatun. Duk mutumin da yana cikin sallah, duk mutumin da yana cikin sallah sai ya jefar da zaman farko, to gyaran wannan zaman farko da ya jefar yana da hanya uku wajen gyara wannan. Gashi a gabanku. Kar ka manta na ce ka bar zaman farko kuma ka yunkura. Ku banni a matsayin ya yunkura. Yanzu na yunkura, ya yunkura kurin na ce, ban ce muku ya tashi ya fara karatu ba, ban ce muku yana tsugune ba, ya dai me, ya dai yunkura. To bari mu ji me zai faru. Lazima hurruju. Hali na farko, kana tunawa to ka dawo. To yaushe ake dawowa? Wannan zaka dawo ne idan baka gama miƙewa a tsaye ba. Kuma wannan Ba ni sunan shi, ai wannan dole ne ma dawowan. Ka dawo ka yi tahiya, ka yi zaman tahiya. Me yasa za aka ce ka dawo? Ai baka shiga rukuni na gaba ba, ka yunkura. Ban san ya, ai bai ma yi zaman ba ko? Kenan ya yi sujjada ta ƙarshe ko? Yana sujjada haka sai ya mi, sai ya yunkura haka, yana haka ɗin nan, kaga ai ban miƙe ba, amma dai gwiwa ta ɗaga ko hannu kuma yana ƙasa, ko kuma hannu yana ƙasa gwiwa ba ta ɗaga ba, ko hannu ya ɗago gwiwa ba ɗaga, ko gwiwa ta ɗaga hannu bai ɗaga ba. In dai baka miƙe a tsaye ba to ka dawo. Kana tunawa to ka dawo, kai tahiya, shikenan ka cika wannan zaman tahiya. Amma a ƙarshen sallaka wannan yunƙurin da kai sai ka yi sujada badi. Saboda me? Wannan yunƙurawan in za aka zo aka kakkasa sallar, me wurinsa? Bai da muhalli. Ka ƙaro ne. Da haka na gaya muku dama, duk ƙari idan ka yi a sallah sujada ba da salam. Hali na farko. Sai hali
Ko da gwiwoyin mutum sun ɗaga bai gama miƙewa ba.
Ina amma fa dole sun ce ɗaya da ko dai hannaye suna ƙasa ko gwiwa suna ƙasa. Kawai abin da ake magana kawai yanzu, in baka miƙe a tsaye ba kawai ka riƙe shi a haka kawai, baka miƙe a tsaye ba. Wataƙila ma hannun naka ya ɗaga gwiwa amma kana rabi da rabi, kaga ai baka miƙe ba. Kawai in dai baka miƙe ba ka dawo. Malam yantasib qa'iman, matuƙar bai miƙe a tsaye ba. To wannan shine halin gyara na biyu. To fa inista tamma qa'iman kuriha ruju'uhu. Idan kuma ya riga ya miƙe, to kuma makaruhi ne ya dawo. Ba ka riga ka shiga raka ta biyu ba, ai ta uku ma, lalle kam ka tuna baka yi zaman tahiya ba, amma kuma sai da ka miƙe sai ka tuno, to kada ka sake saukowa. Shine nake gaya muku, idan liman ɗinku ya kuskure bai yi muku zaman tahiya ba har ya miƙe, to ko kun masa tasbihi ba, in ya ga dama bai zai dawo ba, saboda an ce kar ya dawo. Ba gashi ba? Wannan hukuncin da liman da mamu duk ɗaya ne. Liman ya za a zo ana maka tasbihi ka tsallake mana zaman tahiya baka dawo ba? Wataƙila ba ma wani bai je makaranta ba, wani diga bai yi karatu ba. Ya za a zo kuma ka ji an yi subhanallahi kuma ka ƙi ka tashi kuma ka ƙi ka dawo? Yana da hakkin ya ce ba zan dawo ba. Saboda me? Kuri harju'u. Me dalili? Suka ce ai ya shiga rukuni, wannan zaman tahiyan ai ba rukuni ba ne. Yaya za a yi zaman tahiya na sunna ya jawo rukuni farilla? Tunda akwai yadda aka ba mu mu gyara in mun jefar, ya bar zaman tahiya ne, akwai abin da zai iya gyarawa. To shine malamin satin maqa'iman. To kenan kaga idan ya miƙe, gyara na biyu sai ya ci gaba da karatunsa kawai, ya ci gaba da karatunsa. A to ya zai ya gyara? Shi ma zai yi sujjada ta rafkanuwa. To idan kuma ya dawo ɗin fa, yanzu ba an ce kai ya dawo ba, to sai ya dawo ɗin, sallarsa ba ta ɓaci ba, amma ya aikata makaruhi. Sallarsa ba ta ɓaci ba, amma ya aikata makaruhi, saboda ya shiga rukuni na alƙiyam, ya sake baro rukunin, ya sake dawa kuma ya da kuma wannan bai kamata ba. Sai hali na uku na ƙarshe, wa in shara'a fil qira'ati fa haruma ruju'u. Idan har kuma ya ma fara karatun Fatiha sai ya tuno, to wannan kam ya sake dawowa ya zaman tahiyan ma haram ne. Allah sa kun gane karatun. In bai gama yunkurawa ya miƙe ba, in ya yunkura bai miƙe ba, me ya dawo ya zauna a dole. Idan kuma ya riga ya miƙe fa, makaruhi ne ya dawo. In kuma ya dawo sallah ta me Ta yi amma bata ɓaci ba, sallah ta yi bata ɓaci ba. To in kuma har ya fara karatun Fatiha, bai ma tuna ba sai da ya fara karatun Fatiha, ya nuna a cikin rukuni na biyu kenan, na uku, sai ya tuna. To shine malam yake ce mana harumar ruju'u, haram ne ya dawo. Haram tab, ashe ana iya aikata haram a sallah. Yanzu dan Allah malam, idan mutum bai je makaranta ba, ya za a iya gane wani abu? Wanda ya gaji sallah, inna wajadna aba ana kurin ya tashi anguwa, iyaye da kakanni ana sallah, shi ma yana zuwa masallacin anguwa, ya za a iya wannan abu? Kuma wannan abun bai zai iya samun ka ba. Tsautsayi ya sa wata ran su tura kalimanci. Malam, Allah ya tara maka abuna a baya ka ce ta subhanallah, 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 ka fara karatu. In baka karanta ba sai ka ga mutum yayi me, yayi lakab, ya dawo. Haram, liman ya aikata haram. To saboda ya shiga karatun Fatiha bai kamata ya dawo ba, ya shiga wani rukuni, ga rukunin tsayuwa, ga rukunin karatun Fatiha, ga tsayuwa domin karatun Fatiha, duk waɗannan abubuwan sun abin nan haɗu, kawai ya zo ya basu ya zo ya kama sunna, ai ba daidai ba ne, shi yasa ya zama haram. To idan an yi wa alaihi sujudu lil kulli, a ƙarshen karatun gaba ɗaya duk abin da ya faru, in ka gama sallah duk hali guda ukun nan sai ka musu sujada. Idan ka tuno kafin ka miƙe, ka yunkura kafin ka miƙe ka tuno sai ka dawo, ko ka dawo ɗin akwai sujada a kanka. Idan bayan ka miƙe ne kafin ka fara karatun Fatiha sai ka tuno, bayan ka miƙe kafin ka fara karatun Fatiha sai ka miƙe, an ce kar ka dawo, to sai ka ci gaba, to akwai sujada. Ko da ma ka dawo ɗin kuma dai akwai dai sujada a kanka. To idan bayan ka fara karatu kuma ka tuna ka yi karatu na Fatiha ka tuno ashe ka bar zaman tahiya, to ka tabbatar akwai sujada a kanka. Shi ma idan ka idar da sallah to akwai sujada. Duk halin nan guda uku akwai sujada. To nan ne za mu tsaya saboda lokaci ya mana halinsa. Karatunmu na gaba za mu tashi akan matsalar shakka. Mutum yana cikin sallah ya ruɗe ya kasa gane raka'a ma nawa yayi, ya zai yi? Insha Allah sati mai zuwa Allah ya samu dace, Allah ya karɓa mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amin.